Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF) ya gano wasu muhimman abubuwa game da samar da nau'in abinci mai gina jiki ga yara ƙanana, ilimi da kuma rigakafi. Babbar jami'ar UNICEF a Najeriya, Wafaa Elfadil Saeed Abdelatef ce ta bayyana haka yayin ziyarar da ta kai babban ofishin UNICEF na Maiduguri.
You are right to flag education as something critical for all the other areas, and I think that's how we look at it. I think when children are out of school, sometimes, they will be subject to exploitation, there will be loss of the economy. I think there is evidence that for nations that invest in education and health, there is in their human capital, there is direct impact on their economy and prosperity and success. So I think that is something very critical and very important, and that's why of all the priorities there is need to be reinforcement on education.
Babbar jami'ar UNICEF ɗin ta ƙasa ta yaba wa gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, saboda yadda yake gudanar da shugabancin shi bisa ƙwarewa, sannan ta sake jaddada ƙudurin ƙoƙarin UNICEF wajen yin aiki tare da gwamnati na inganta rayuwar ƙananan yara da iyayensu a jihar da sauran yankin Arewa maso Gabas.
In Borno State here, Borno State has invested in this Child Nutrition Fund. Whatever investment from the fund, it gets doubled by the Child Nutrition Fund. So there is also a mechanism to support that.
Kazalika ta yi tsokaci dangane da wasu ayyukan da UNICEF ta yi tare da abokan hulɗa tun daga watan Janairu zuwa watan Yunin wannan shekarar a yankin Arewa maso Gabas.
Responsible for our office here in the Northeast, we're very much committed as UNICEF to work with urgency, to work with commitment, to support the government efforts, and to support the communities as well.
Cikin ƙoƙarin da UNICEF ke yi har da batun magance ƙaruwar yara ƙanana waɗanda ba su zuwa makaranta. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.